Kuma sai ya auri 'yar ubangidan.
To.
To kasancewar ubangidan ba shi da ɗa namiji, sai ubangidan nashi kamar ya ɗora shi akan harkar dukiyar shi.
Na'am.
To sai ya zama wato mahaifinsa kuma yana yawan kawo mashi abin da yake saɓanin abin da ubangidan yake so.
Na'am. Na'am.
Misali yanzu ya ba da zakka, shi ubangidan ya lissafa kamar mutum 20, ga wanda za a ba, ga wanda za a ba.
Eh, na'am.
To shi kuma mahaifin shi ya ce a cire su wane a sa wa wa'yansu daban. To shine ya shiga dai cikin tsaka mai wuya. To shine yake son a ba shi shawara me ya kamata ya yi.
To, wannan irin wannan ba daɗi, kuma gaskiya yana cikin tsaka mai wuya. Sai dai kawai rashin daɗin abin asiri za a tona kawai. Dole ya gaya wa ubangidansa ga yadda suke yi da babansa. Ko ya mai izini ya yi yadda babansa ya ce, ko kuma ya ɗauko ubangidan nasa a zo wajen babansa ya ba shi haƙuri ya ce ni na sa shi ya ba su wane. Kawai.
Gaskiya ne.
Ubangidan ne zai zo ya yi bayani ya gaya wa baban cewar da Allah maganan da yaronka da nake sawa cikin harkar aikina da Allah ka bar shi ni na sa shi. Tunda in shi wajibi ne ya ma biyayya, to ai ubangidansa ba dole ne ya ma biyayya ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya biyo ta hanyar matsayinsa na ba dole ba ne ya ma biyayya, ya zo ya gaya masa kyautatawa ce ni na sa shi ya kai wa suwane suwane kuma dukiya ta ce Allah ya ɗora na ba su. Saboda haka ka bar shi ya ba su. In ko ba haka ba, ba ka so mu yi harkar nan da yaron nan naka, sai ya ce sai in sauke shi da kan wannan harkar ɗora wani.
Kaga ba zai so ba.
Ba zai so a yi hakan ba. To abin da ya sa na ce ba daɗi yin haka tonon asiri ne gare su tunda akwai sarakuta, amma dole a yi hakan. Tunda kaga in ya ce shi ba zai yadda uban yake so ba, gashi abin ba haka ba ne, son zuciya ne. To uban zai samu damuwa kuma zai ji ba daɗi kuma zai ga ɗansa bai ma biyayya ba. Kuma gaskiya saɓo ne, la ɗa'ata li makhluqin na fi ma'siyatil khaliq. Ya zai ha'inci ga inda aka ce kuma ya ce ba zai kai bayan ba nasa ba ne.
Gaskiya ne.
Kaga wannan tsoho bai kyauta ba. Amma ɗa ba zai iya tunkararsa da cewa bai kyauta ba, ba zai yi ba saboda biyayya. Allah ya umarce mu mu bi iyaye. Sai ya mai da abin zuwa asalin mai dukiyar ubangidan nasa, shi ya zo ya gaya masa ba haka ya ce ya yi ba. Ga yadda na ce ya yi, amma baba in ba ka so in sa ɗanka akan harkar nan, zan sauke shi in sa wani.
Shi kenan.
Wanda in na ba wani zai je ya kai inda na ce ya kai ba mai hana shi.
Gaskiya ne.
Ina ganin wannan kamar zai zama hanyar warwarewa.
Sannan kuma shi ana samun wasu iyayen da idan 'ya'yansu suna da masu gida, sukan ɗora musu buƙatun da sun fi ƙarfin samun da suke, haka ga yaran suna ha'inta masu gida.
To kaga wannan babu kyau. Bai kamata ba. Ya kamata iyaye su lura, su dinga godiya ga Allah abin da Allah ya ba ɗansu ya samo gwargwadon iko ya kawo. Inda Allah bai haɗa su da wanda za su je su samu ba, da su da su ɗin duk ba tsuguna za su yi ba. Nawa ake iyayen da 'ya'yansu ba su da shi. To wannan Allah kuma ya bawa, ya kamata su gode wa Allah kuma kar a ci haram.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Idan ka sa ɗanka ka matsa masa sai ya kawo maka abin da ya zamanto ba nasa ba har ya shiga cikin dukiyar ubangidansa ya kawo na sata, ai an shiga uku. Za a ci haram.
Gaskiya ne.
In kuma aka ci haram an gama, addini ya wargaje.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa jikin da tsoka ɗaya ta fito a jikin da abin da yake na haram, to duk jikin ya cancanci shiga wutar jahannama. Saboda haka bai kamata iyaye su dinga takura wa 'ya'yansu su je su yi ha'inci, kuma ran da duk ta tashi su ma sun shiga cikin matsalar. Allah ka kiyaye.
Amin.
Abin da suka kawo musu na hidima, na ƙoƙari, na gumunsu, na halali su ci. Kar su matsanta, babu kyau haka. Allah ka kiyaye.
Amin.
Allahu a'lam.
Wannan kuma cewa yayi wani mutum ne ya biya mashi aikin hajji. To shi kuma gaskiya yana cikin buƙata sosai. To shi ne ce ya halatta ya nemi ya bashi kuɗin?
Ya sauke farali ne?
Tunda shi a bai sauke farali ba.
A'a, bai kamata ba. Duk wata buƙatar da musulmi yake da ita ai bata kai biyan buƙatar ya sauke rukunan musulunci ba. Tunda dai bai yi hajji ba ya tafi, bai kamata ya ce a bashi kuɗin ba. Wace buƙata ce tafi ya je ya yi hajji? Abin da Allah ya ɗora mana ya zama wajibin mu, mutum ya samu iko da dama, kuma ga iko ga dama zai tura ikon da damar Ya je wani abin da Allah bai wajabta ma ba.
Tunda kila har guzuri zai dan mashi na gida.
Ka gani, na tabbatar duk abin da zai je yayi na buƙatar da yake ciki ba ta cikin rukunan musulunci. Ko zai ce bari in karɓa ne dan in je in sallah, ba na sallah saboda ban da kuɗi, kaga ko zai karɓi kuɗin ne ya ce bari in yi zakka da su. Ka gani, ai ba su yi ta zakka ba ko? Sannan kuma a kan me? Babu dalilin da mutum zai wasa da addini. Wannan wasa ne da addini kawai. Da lafiyarka, ba ka da wani dalilin da zai hana ka tafiya, ba ka da kuɗi aka biya maka kuma, to me ya rage maka? In mutum ya so kowa yake kafin ya mutu ya cika rukunan duka. Allah ka ba mu da.
Sai idan kuma kamar umara ce fa ga wanda ba shi da gida haka, yana fama da haya.
A umra sai ya karɓi kuɗin sai gida, yana da kyau wannan. Ai ka ga daɗin da yawa. In dai kuɗin za su isa sai ya karɓa ya siya. Ai umra ba ta cikin rukunin haji. Eh, ita kuma umra da ran Allah ya kai shi haji sai ya umra kuma ya haji.
Shikenan.
Amma ya samu gida da in ya dawo zai sauka a gida. Shi ma wata umra ne.
Allah ya saka.
Amin, amin. Allahu alamu dai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتدافي بنظرة تأتي لنا بالزفر. نعم.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
A cikin kuma samudawa, a to ambaci ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya sauka cikin samudawa. Allah ya ce wato ainihin tamatta'u, ku ji daɗi na rayuwa da kuke yi, wato zuwa wani lokaci, shine lokacin wato ajalinku, lokacin da za a sauka muku da taku bala'in.
فأتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Alfa'atau suka yi shishigi an amsu wato ainihin samudawa an amri rabbihim a bisa daga lamarin ubangijinsu, fa hazatu musaiqatu, sai tsawa ta damƙe su, wa hum yanzuruna, su kuma suna kallo, suna ji, suna gani, duka suka halaka.
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Da halaka ta zo ta tsawa da guguwa da iskar, wa masa dawo min kiyamin, ba su samu damar ikon miƙewa tsaye ba, kowa wannan tsawa da guguwa tana dankwafar da shi. Wa ma kanu muntasirina, ba su kasance kuma ababen baiwa taimako ba.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ambaci ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jama'un nan na annabi Nuhu min qablu, tun gabanin ma wato ainihin mutanen Samudawa da Adawa din. Innahum haƙiƙa su mutanen Nuhu kanu sun kasance ƙauman jama'u ne fasiƙina, fasikai masu fita daga iyakar Ubangiji.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Sannan kuma sammai dai Musa Allah mu ne muka gina ta bi ayyidin, da ƙarfi irin namu da ƙudurarmu. Wa inna haƙiƙa Musa Allah la musi'una, masu yalwata sammai ne.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Walar da haka nan ƙasa su ma farashnaha, muka shimfiɗa ƙasan nan, fa ni'mal mahiduna, ma dalla da masu shimfiɗa wato ƙasai shine Allah tabaraka wa ta'ala.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Haka nan kowane abu daga cikin halitta halakana mun halicce shi zaujaini, miji da mata zaujaini, akuya da ɗan akuya, cinkiya da rago, mace namiji, haka Allah ya halicci komai, hamma a cikin bishiyu kowanne zaujaini ne.
Mun yi haka ne la'allakum tadhakkaruna, ko cewa ku haƙiƙa kuka kalla haka tabbas kwa samu wa'azantuwa ku kadaita Allah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Sai Nuhu ya faɗa gare su ya ce fafiru, ya ku bayi, ku gudu fa ku tafi ilallahi zuwa Allah, ku bar komai ku kama Allah. Inni haƙiƙa ni wato lakum gare ku nazirun mai gargaɗi ne, mubinun mai bayyanar da gargaɗi kuma minhu daga Allah ne.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Wala taj'alu, kada ku sanya ma'allahi tare da Ubangiji Allah, kar ku sanya ilahan wani Ubangiji akhara wani. Allah ɗaya ne taltilo, ba wani gunki, ba wani boka, ba wani abun bautawa ba Allah ba. Inni haƙiƙa ni lakum gare ku naziru mai gargaɗi ne, mubinu mai bayyanar da gargaɗi minhu daga Allah.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Majanun. Haka lamarin yake, Allah ya ce kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin, bai zo ba daga manzo wato ainihin zuwa waɗannan da suke gabanin waɗannan mutanen naka ya Rasulullahi. Ma'ana ba wani manzo da ya je wa jama'unsa tun gabaninka illa ƙalu, face sai sun faɗa gare shi sun ce sahirun mai sihiri ne, au majanunun ko majanuni ne, kamar yadda mutanenka suka faɗa maka. To duk wani manzon da muka aika ma mutane suka, duk wani manzon da muka aika sai da mutanensa suka gaya masa haka. Kar ka damu, an saba faɗin wannan.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Shin wai su mugayen mutanen da suke shuɗewa su gaya wa annabawansu da manzanninsu sahirun majanunun, wannan ma in sun zo sahirun majanunun, wannan ma in ya zo su ce masa sahirun majanunun, wai sun yi, shin sun yi wasicci ne da wannan kalmar a dinga gaya wa annabawa da manzanni? Allah sun koyo, Allah ce bal ba haka ba ne. Hum su mutane ne dai ƙaumin jama'u ne ɗaguna masu shishigi da ɓarna. Saboda haka ɗagawarsu da shishiginsu da ɗuguyaninsu ne yake janyo su zuwa gaya wa annabawa da manzanni waɗannan kalmomi. Ba wai mitin suka yi suka bar wasiya ba. Kowanne yana da tsiya irin tasa jama'un. Mutanen Adawa da tasu tsiyar ta kai ta kawo suka gaya wa annabinsu sahirun majanun. Bayan sun shuɗe an mance da su, Samudawa ma da suka zo tsiyar da ta motsa da iya sharrin tsiyar ɗaya ce daga shaiɗan, su ma sai wannan abin ya zo suka gaya wa annabinsu. To yau ga Nuhu ma an gaya masa haka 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 abin ya taho, ya Rasulullahi kai ma ya zo kanka an gaya maka. Wannan girma ne ma, kaga ya gaji iyaye da kakanni na annabawa da manzanni sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka dai Allah yake ta haƙurƙurtar da shi.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Juya ya Rasulullahi, rabu da su, juya rabu da su, ka bar su su ta faɗin abin da za su faɗa. Kai baka zama abin zargi ba gurin Ubangijinka da ƙyale su da rabuwa da su.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Yi wa'azi ya Rasulullahi, ci gaba. Kawai yi wa'azi, haƙiƙa zikira yin wa'azi Allah ya sani a ilimin gaibarsa. Tanfa'ul muminina, tana amfanar da muminai ne, wanda ba mumini ba duk wa'azin da za a yi baya amfanar da shi.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce ban halicci mutum ba, jinsin jinna aljanu, jinsin aljanu, wal insa da jinsin mutane, illa liya'buduni, face sai dan su bauta mun kawai na halicce su. Ma'ana na halicce su suka dubi halittar da yadda na sai su sanni, idan suka sanni kuma su bauta mun. Ma'ana na halicce su su sanni kuma domin su bauta mun. Shine ma magana fa illam ya'rifuni fa kaifa ya'buduni. Sai dai su sanni sannan su bauta mun, in ba su sanni ba ya za a yi su bauta mun ko? To da mutum da aljan Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa. Allah ka ba mu ikon bauta masa khalisan mukhlisan.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Ma uridu, babu ina nufi, in ji Allah, minhum, daga abin da na halitta na mutum da aljan, min rizqin, na daga arziki, su arzuta ni ni Allah, ko su arzuta kansu. Ban ɗora kowa ya arzuta kansa ba ko ya arzuta wani ko ni Allah, ban nemi wannan ba, ni ne da wannan aikin. Wa ma uridu, ban yi kuma nufi ba, ban nema daga gare su an yi ɗaimun su ciyar ba da ni ko su ciyar da kansu, su dukansu duk ni ne da wannan aiki.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ce haƙiƙa Ubangiji Allah shine ar-razzaqu, mai arzutawa, Allah ka arzuta mu. Zul quwwati, ma'abocin ƙarfi, almatin, wanne yake mai ƙarfi ƙwarai.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Haƙiƙa ga waɗannan mutane na Maka da suke azzalumai, masu zalunci, masu shirka, a gare su akwai zanuban yanki na azaba, misal zanubi ashabihim, misalin yankin azaba ta sahabbansu da suka gudana tun gabaninsu, suka yi abin da suka yi, aka yi musu azaba, to su ma nasu yana nan tafe. Fala yasta'jiluna, kada su dinga su zama suna masu yin gaugawa.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Fawailun kalimatu azabin ce, wailun kwari ne cikin jahannama, babban bambar maiman wajen wuta ne.
Allahu akbar.
Wailun ya tabbata wato lillazina kafaru, ga waɗannan da suka yi kafirci, su ne suka kafirce, suka ƙin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min yawmihim, daga yininsu, allazi yu'aduna, wannan da aka yi musu alƙawari, shine yinin alƙiyama zai zo, kuma za su wato ainihin ga abin da za su gani na bala'i.
سورة الطور مكية وهي 47 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan sura an ambace ta suratul Dur, wato sura ce suratul Duri. Ɗuru shine Jabal Dur Sina, inna Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gana da Annabi Musa. An ce mata jabal suratul Duri saboda ainihin batun Dur Sina, inna Annabi Musa ya yi munajati da Allah. Makiya ce kuma ayata wato 47 ne ittifaƙan, kuma ta sauka a Maka ne gaba ɗayanta, kuma sunanta kenan. Wannan sura ta yi magana daban-daban daban akan alkiyama, ta yi magana akan tauhidi, ta yi magana akan alamomin zuwan alkiyama da afkuwar alkiyama, ta yi magana akan makoman muminai da suka yi imani da alkiyama da irin abin da za su sha na fadala ta Allah. Sannan ta yi magana akan kafirai waɗanda suka ƙi yarda da alkiyama, suka ƙi bin manzon Allah, da irin azabar da za su karɓa. Duk abubuwan dai da Allah Tabaraka wa Ta'ala wato ainihin yayi na baiwa na muminai duka ya faɗa ciki, da kuma irin azabar da ya tattala wa kafirai, duka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi magana a cikin wannan sura, da sauran mawdu'ai dai da abubuwa da suka dinga za su bayyana a can, irin su mugun fata da kafirai suka dinga yi na manzon Allah, wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da amsawar da Allah yi musu, duk za a ji a ciki. Na'am.
والطور وكتاب مسطور.
Dur, Ubangiji Allah ya yi rantsuwa da Dur, shine wannan Jabal Dur Sina ɗin nan inna Allah ya gana da Annabi Musa. Allah ya yi rantsuwa da shi. Wa kitabin masdurin, Ubangiji Allah ya yi rantsuwa da littafi abin rubutawa a Lauhul Mahfuzi, shine Alqur'ani, ko kuma ka ce Attaura, duk wanda ka faɗa ya yi, kitabin ne masdur.
في رق منشور.
Wannan kuma littafin manshurin, abin yaɗawa da ɗaiɗaita shi ne, fi raƙin, cikin takarda.
والبيت المعمور.
Allah ya yi rantsuwa da Baitul Ma'amuri, shine Ka'abatul Mala'ikatul lati fis sama'i salisa, a sama ta uku take, Ka'aba ce ta mala'iku, can da suke yin ɗawafi kullum a cikin ta shine. To wannan ɗakin Baitul Ma'mur, ina mazala ya tambayi Jibril ya ce wannan ɗakin fa? Ya ce ai wannan Ka'aba ce ta mala'iku, Nan suke zuwa su yi ɗawafi kullum, sai mala'ika 70,000 sun zo sun yi ɗawafi sun shuɗe, in sun tafi ba za su kuma dawowa ba har abada. Ta yi saiti da za a sauko ta sama, saitin tsakiyar kan ka'abanmu ne ta mutane da muke ɗawafi a Makka. To Allah ya rantse da wannan ɗaki wanda yake mai daraja, shine Baitul Ma'muri.
والسقف المرفوع.
Allah ya yi rantsuwa da rufi wanda yake ɗaukaka rufan sama.
والبحر المسجور.
Allah ya yi rantsuwa kuma wato da ainihin kogi wanda yake wato teku da ya gewaye duniya, almasjur, wanda yake abin cikawa tab tab da ruwa.
إن عذاب ربك لواقع.
Jawabin wannan rantsa-rantsa da Allah yi shine haƙiƙa ga jawabin nan, jawabul ƙasami. Inna azaba rabbika, haƙiƙa azabar Ubangijinka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lawaqi'un, wallahi mai afkuwa ne ga kafirai.
ما له من دافع.
Babu mai tunkuɗewa lahu ga wannan azaba yayin da zai dira.
يوم تمور السماء مورا.
Ambaci da tuna musu ranar da sama za ta kyakkece, wato mauran kyakkecewa, tana mai shishuɗewa ta ƙofofi.
وتسير الجبال سيرا.
Duwar watsu ta dinga tafiya sairan tafiya, kaga dutse ƙato ya to wu yayo nan wajen, na can yayo, ka hango dala ta taho, Goron Dutse ta juya.
فويل يومئذ للمكذبين.
A wannan rana wailun azaba ta tabbata lil mukazzibina, ga masu ƙaryata ainihin annabi da Alƙur'ani.
الذين هم في خوض يلعبون.
Su masu ƙaryata wannan su ne waɗannan da yal'abuna suke ta wasa da wargi, fi haurin cikin kutsawarsu cikin wato ƙiyayya da kuma ƙin miƙa wuya ga Allah.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Ambata musu wannan yini wanda za a dinga ainihin tunkuɗa su, mala'iku tunkuɗawa mai ƙarfi, wato tunkuɗawa mai tsanani, da'una ila ainihin nari jahannama, zuwa wutar jahannama, da'an tunkuɗawa, ana tuttura su tunkuɗawa ba. Hazihi narun lati kuntum biha tukazzibuna. To wannan wutar kenan da kuka kasance a duniya kuna ƙaryatawa da ita, ga ta nan, gashi nan za ku shiga.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون.
Shin wannan ma jahannama da za ku shiga yanzu ita ma sihirin ce? An gaya muku Ƙur'ani kun ce sihiri, an yi mu'jiza kun ce sihiri, duk abin da manzo Allah ya faɗa kun ce sihiri. To Allah da kansa ya musu ta hukumanci ce shin ga jahannama nan kuma za ku shiga. To shi ma wannan sihirin ne? Am antum la tubsiruna, ko ba kwa gani ne? An zo fagun wuta ce ko sihiri ne? Ba amsa, sai shiga. Allah ka kiyaye.
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah kawar Allah ya ce salaha, ku shige ta cikin ku shiga kawai, fasbiru, ku yi haƙuri da zafin da za ku sha da bala'i, aw la tusbiru, ko kan ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, duk daidai ne a gare ku kawai, duk abin da komai inna ma a taƙaice dai tuji zauna ana saka muku ne da ma kuntum ta'maluna, abin da kuka kasance kuna aikatawa.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Hakika an shiga kuma cikin bayanin mutanen Allah, Allah ka sa muna ciki. Hakika masu jin tsoron Allah sun tabbata a cikin aljannatu wa na'imin da ni'imomi.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Suna masu amfani da ɗan itatuwa na jin daɗi, suna masu zaman jin daɗi da kuma cin abin duk da suke so na marmari.
Suna masu farin cikin marmarin taka bima atahum rabbuhum, da abin da Ubangijinsu Allah ya ba su. Wa waqahum, kuma ya tsare su azab rabbuhum, Ubangijinsu ya tsare su azabar jahima, azaban nan ta wutar jahima.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Allah ya ce a zaman ku na aljannan nan ga kunan fakihinan nan, to kulu ku ci, washrabu kuma ku sha, hani'an kuna masu wato farin ciki, bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna masu aikatawa. Shine zaka ji an ce in an samu tuwo a ce kai dai ka ci hani'an, ci abinka hani'an, hankali a kwance kenan, farin ciki. Allah ka samu ne.
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce muttaki'ina, halin kasancewa ɗan gidan aljanna suna masu kishingiɗuwa, ala sururin, a bisa gadaje, masfufatin, ababen sahu-sahu, gadon ma nasu akan sahu yake, su ma jingina tasu da kishingidarsu akan sahu-sahu suke. Wazawwajnahum, sannan muka aura musu bihurin inin, da kyawawan mataye, wato masu kyawawan idanuwa, su ne matayen aljanna, wa'inda ba su ga kowa ba, ba su san kowa ba, ba zawarawa ba ne, ba kuma 'yan matan da suka sha hira da maza ba ne. Wannan fil ne, babu ba tuwaris can a can, 'yan mata ne wa'inda ba wanda suka sani, ba wanda suka gani, ba wanda suka taɓa ji sai kai. Tunda mun ji ai a cikin Suratul Rahman Allah ya gaya mana cewa ana zuwa da su katan katan ne, inin fil hiyam ko ana kawo su a katan katan ne. Kowane gado ɗaya mai faɗi ne, a kowane ɗaki akwai gado 70. Kowane gado akwai kala kala ta shimfiɗa akan wannan gadon 70, kuma akan kowane gado akwai mata 70. Kai kaɗai. Ba irin yanzu ma aure ka gudu ka tafi fatauci ba. To haka Allah ya shirya wannan gadon. 'Yan matan kuma su kuma ba su san kowa ba sai kai.
Kuma ba cefane.
Ba cefane. Ka kawo kuɗin fiye wata, babu wannan, an gama. Amma shi matsalar rayuwa ta mata mafi yawa shine mace ta zauna gidansu tana da wata aƙida ko wani tarbiyya ta asali da ta gada, wannan abin ya kauce mata a zuciya ka ji daɗinta yana da wuya, sai wacce Allah ya zaɓa. Ka gani? Wata uwar ce ba ta son ka tintini, kuma Allah ya kai ne mijin. Wannan ƙin uwar yana nan tana ƙin ka, kai a hankali. Duk wani abin da za ka ji daɗi ba za ta yi maka shi ba, kuma ba za ka burge ta ba, ba ka kuma iya ba. To a aljanna ba wannan. Ba uwa ka sani ko ubanta ba, balle ka ce ka je nema. Wannan 'ya'yan halara ne. Daga halarar Allah ne, na kun fa yakunu ne. Ko matsala ka auri mace wacce ta je ta yi aure a wani waje, samun macen da za ka ji daɗinta irin wannan yadda kake so sai dai muwafaƙa ta Allah. Idan ka samu muwafaƙa, ka samu bazawara ta je wani waje kuma ta dawo bayan ta sha wuya, ko ta zo ta yadda za ta aure ka, ta sallama maka, ta miƙa maka zama uwa uba, ka iya samu ka ji daɗinta, amma da wuya, sai dai wanda Allah yake, sai kaɗan, illa nadiran ko illa andar. Wannan ma tsari ne na Allah. To a aljanna ba wannan, ba bazawara. Ko ka je ka samu yarinyar da ba ta aure ba, ka yi magana kana son ta, ta iya yiwuwa za ta yadda ta so ka ta aure ka, amma akwai wanda ta so ta aura don ba ta same shi ba ne. Kaga nan ma sai dai ka yi haƙuri. Yadda ake so a samu zuciya a karkaɗe ta tas-tas ba komai. To ba don kan zawara su jawo shi ba, da na faɗi wani lissafi. Cewa mata gabaki ɗaya, ai uku aka ce mana ko? Mata uku ne ko huɗu. Akwai matarka, akwai matarku, akwai matarsu. Yauwa, uku ne.
Ita matarka ita ce kai ka aure ta, kana so tana so, iyayenta na son ka, ba ka da wata matsala, tana son ka. Duk wata rigima da za ta girma ta aure a yi, wannan wani abu ne. Kai ka auro ta kuma kai ka rene ta, kai ta sani, ba ta san kowa ba. Wannan matarka ce, ko mafarki da wani ba za ta iya, tunanin wani ma ba ta iya ba, kai kaɗai ta sani. Matarku kuma ita ce matar da wani ya aura, sawa'an ba ta haihu ko ba ta haihu ba, ko ta haihu ɗan kaɗan ne, to wannan alaƙar auratayyar da shauƙin da ta yi da wancan, duk inda ta kai da wato ainihin hauka ba za ta bari ka gane ba, amma duk inda ta kai da son ka, wannan nan yana zuciyarta nan, sai ta tuna wancan. Don haka wani lokacin duk mu'amala auratayya da za ka yi da ita da mu'amala ta yau da kullum, wani lokacin ba kai take gani ba, tana shiga hali tana tuno da can, saboda mai matar ku ce, don can da ta je ba za fa ta mance nan ba, ba za ta mance ba. Abin da yake faruwa tsakanin miji da mata yana mantuwa. Ko bara waccan wani aure da ya mutu da ƙyar muka gyara shi, rayuwa da jin daɗi da komai, amma mu'amala aure na zuwa tsakaninta da mijin wancan take ta ambato masa, shi ko ba shi ba ne. Kaga ba daɗi. To wannan ita ce matarku. Amma idan kuma ka je ka samu ka yi aure, matar da ta jijjige ta jijiya a wani waje, ta haifi 'ya'yanta takwas, 10, tara, ta gama zuba 'ya'ya, aurenta ya mutu daga can, ka je ka auro ta ka to da ita. To wannan dama ka kwana da sani ba ka da mata, matarsu ce. Duk wani abin da za ka zata na alheri za a samu, to can take ƙoƙari ba nan ba. Da za a ce ga wani allocation za a raba a samu kuɗi, kafin ta yi ƙoƙari ta sanar da kai ka samu, kaga a gidanka take ko? In ta san hanyar da za ta yi maza a samu wa wancan mijin, shi za ta fara yi wa, don hankalinta yana can.
Saboda 'ya'yan.
Saboda 'ya'yan. Shi sa mutum sai ya lura da kyau. To a aljanna duk ba wannan. Abin da ya sa muka kawo wannan aljanna, a katan katan ake sauke 'yan matan. An kawo ka, na ka san ana sauke kaya haka ake sauke su. A gabanka za a buɗe katan, a fito da su lagwai-lagwai. Ga su nan a fito da su, ko ido ba su da shi. Lokacin da za a tsaga musu ido daga halarar Allah, tsagawa ta kumfa ya kunu, ana daddara idon, ina buɗewa kai ta fara gani. Ka gani hurun in, kuma shekarunsu ɗaya ne. Ba za a baka yarinya ƙwaila ta maka shirme ba. Kuma ba za a kawo maka tsohuwa da ta gama shan duniyar ta ba, ka zo kai ta shan wahala. A'a, Allah sai ya daidaita da ni'imar macen da hankalinta da lafiyarta, inda ya kai ƙarshe ya tiƙe gurin da mace ta kai mace, sannan daga nan suke farawa matan aljanna. Duk 'yar aljanna ta kai shekara 33. 33 kuma a duniya ma duk mace da ta kai 33, to sannan ta samu kamalan matantaka, sannan take mace. Duk wani abin da namiji zai buƙata a jikin mace, to sannan duk ya zo mata ya kammalu. Amma yarinya tana shekara 20, 22, 25, kai ta haƙuri, duk wautar da za ta yi, kai ta haƙuri, kai ta haƙuri. Ran da ta cika shekara 33, in mai rabo ce ita, mai arziki ce, to sannan ne za ta zama normal. Kai kuma in mai rabon shan gara ne, sannan za ka haƙura. 33 ne. To idan to saboda haka duk 'yan matan aljanna atraban ne, a tsare tsare ku ne, kowace shekara ta 33, ba wacce za ta kalli wata ta ce ai tsohuwa ce, ko na fi ki yarinta, ko ke yarinya ce, ki a hankali yarinya ce ki, a'a. Hatta matanka da suka zauna da kai a duniya, suka bi ka, ka ji daɗin su, ka samu shiga aljanna, za a kawo maka su sai an saita shekarunsu ya da 33. Idan kuma yarinya ce ta tafi lahira tana shekara 20 ko 30 ba, in aka je za a shigar maka da ita aljanna, sai an yi adjust, an ƙara mata shekaru sun kai 33.
Saboda sannan mace take da hankali. Saboda haka ina jan hankalin angwaye da masu 'yan mata a gida, 'yan ƙananan amare, ku yi haƙuri da wautarsu, ku sa ido. Idan za ka ɗauki zafi, za ka zauna ko za ka kasa zama da mace, ko za ka yi faɗa, ko za ka yi haƙuri ka daure. Idan ta kai 33 ba ta tausaya maka ba, ba ta ganin girman ka, to wannan ƙinka take da gaske. Gaskiya inda yarinya ce ka yi mata haƙuri ta 33, 34, ta kai 35 ba ta san mutuncinka ba, to gara ka san yadda za ka yi, ka nemi inda za ka girmama kanka. Hajiya ta ce in aka taru da aka ƙi jin tausayinka, to ja baya ka ji tausayin kanka. Ko mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake masa, ko? Za ka zauna ne mace ta yi hankali, tana da nutsuwa, ta girma, ta kai shekarun da Allah ya tabbatar mata da hankali, ta san komai abin da aka yi mata ta sani na alheri, wannan ba a yi mata ba duk ta sani, kuma ta ci gaba da wulaƙanta ka da nuna baka isa ba. To ka ga akwai ƙiyayya. Allah ka ganar da mu. To hurun inin Allah ka ba mu su. Allah ka sa da mu. Na'am.
Sai mutum zai neman bazawara ya nemi 33 kenan.
To kaga shi da aka ce ka samu yarinya bazawara ta kai shekara 33, ka samu ya aljanna a duniya, to ai kaga wannan shi mijin ne wawa. Eh, shi ne ake cewa sakin wawa. Ya gama aiki, ya gama sassaƙe gona, ya share abubuwa, za a kwashi alheri, sai ya gudu ya bar wajen. Kai kuma kawai ka zo sai ka kama. Dan kai kuma sai ka ɗora ta kan sunnan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda wancan zaman sai ka zo kai ta wa'azi. In kana fita waje ne kai wajen awa 3, awa 3, awa 4, ka fita da safe tun ƙarfe 7, ba ka dawowa gida sai bayan ƙarfe 10 na dare. A'a, to wannan ta tashi. Za ka zo ka samu damar zama da ita, da wa'azi, da shiryatar da ita, da nuna falalarta. Zawarawa masu falala ne, saboda hankalinku ne zawarawa. Saboda hankalinku Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ma bai yarda ya auri 'yan mata ba, saboda kar a zo a yi wa Annabi rashin ladabi. Ita bazawara ita ce ta iya yadda za ta kyautata wa mutum in tana son sa. Shi sa matan Annabi, in ka ɗauke Sayyida Aisha, Annabi bai auri budurwa ba. Ita ma akwai wani sirri na musamman a nan. Saboda haka kin ga, ki daina ganin ke bazawara ce, yanzu kin kai shekarun da za a yi farin ciki da ke a ji daɗi, ki nutsu, ki kwantar da hankalinki. Yanzu ni ne Allah ya kaddara za mu ji daɗin juna. Wancan da kuka rabu da shi, Allah bai kaddara, ki mance da shi. Ki mance da shi. Amma ka dinga kawo mata tsire mai ɗumi, ka dinga kawo mata nama sosai fa, ka dinga kawo mata abubuwa masu kyau, sai tafi mancewar. Amma ka ce ta mance da shi bayan tana shan yogurt a can, a nan kuma ba ta shan komai. To Allah ya ba mu dacewa.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Allah ce wallazina amanu, waɗannan da suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin, zuriyarsu ta bi su da imani, irin yadda suka yi imani su ma suka bi su da imani. Alhaqna bihim zurriyatihim, za mu riskan musu da zuriyarsu, za mu ba su su ma su zama tare da su a aljanna, su zama suna tare. Kuma wannan ba lalle lalle a lahira ba, ko a duniya, 'ya'yan masu imani waliyan Allah, 'ya'yansu in suka biyo hanyar nan tasu, to su ma ana riskar da su zuwa irin mukaminsu, ko da aikinsu bai kai nasu ba. Wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, ba ma tauyewa a gare su daga aikinsu daga wani abu, kowa za mu ba shi nasa. 'Ya'yan kuma abin da suka yi mu ba su nasu, kuma mu ƙara musu saboda albarkacin na iyayensu. Shi sa ke so mutum ya zama na kirki kuma ya ɗora ɗansa akan hanyar da zai zama na kirki, domin 'ya'ya za a riskar da su da mukaman iyayensu, a riskar da su da matsayi da yarda da Allah zai wa iyayensu, su ma su samu a duniya ko a lahira, saboda albarkacin imanin iyayen nasu, ko da su ba su kai iyayen nasu aiki ba. Shine za ka ga ana girmama 'ya'yan manya.
'Ya'yan shehu da ya ce ai wannan babba ne, ai baban ne. Saboda albarkacin iyayen ne Allah yana ba su ya haɗa su. Saboda me isa kuma Allah yake yin haka? Saboda me? Saboda kirki da kyakkyawan niyyar iyayen. Kyakkyawan niyyar iyayen da soyayyarsu da 'ya'yan bayan Allah shine Allah yake rungumar 'ya'yan. Za ka ga 'ya'yan malamai, za ka ga ko iyayen ba su tsaya sun ba su karatu ba, Allah sai ya ba su fatahin karatu. Saboda me? Iyayen himma suke tsayawa 'ya'yan bayan Allah su samu karatu. Za ka samu alaramma sai ya kasa bacci shekaru da shekaru ina ta yaye alarammomi. Ƙarshen ta yaran sama suna can suna shiririta. To Allah yana kula da su, sai Allah ya yi musu niyya mai kyau kenan. Saboda haka tabaraka wa ta'ala ya ce wato kullum rahim, kowane mutum rahinu abin jinginantarwa ne bima kasaba, da abin da ya aikata Allah zai bashi ya kuma biya shi abin.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Allah ya ce wa amdadnahum, za mu yi musu madadi da daɗi su mutanen aljanna, bi fakihatin, da 'ya'yan marmaru. Dama can kaji an ce fakihi na toto, ga wasu ƙarin kalar kayan marmaru duka Allah ya ce za mu yi musu. Wala amin, da nama kuma, naman mimma yashtahuna, na daga abin da suke yin sha'awa.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تاثيم.
Yatanaza'una, suna miƙeƙeniya ka'asan da kofuna na sha fiya cikin aljanna. La lagun, babu wargi fiya cikin aljanna, wala ta'asimun, babu abu na kuma ɓaci shine na sabo.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Sannan gilmanun yara hadimai ya dufu za su zama suna yin ɗawafi alaihim a gare su, ba ɗawafin rashin kunya ba fa. Yaro kana zaune yana ƙetara ka, a'a, gefe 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 haka suke gewayawa 'yan yaran, kyawawan yara ƙanana ƙanana da Allah ya tanaje su a aljanna. Lahum nasu ne, ka annahum lu'ulu'un makanu, kamar su ka ce gwal ne lu'ulu'i makanunin abun ɓoyewa, suna ƙyalli, suna sheƙi, suna ƙamshi 'yan yaran. Dan ɗan miƙo ɗan kofi, miƙo ɗan wani abu kawai dai ya zamanto in case dai. Allah duk ya shirya wannan gare su.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Sai ba'arin 'yan aljanna suna kishingida akan gadajensu, sai ba'arinsu suka fuskanci ba'arinsu, ya tasa'aluna, suna tambaye ne juna. Kaga ina kan gadona a haka nan, kana kan gadonka a can nahiyar ka, sai mu yi ta hira.
الله أكبر.
Kuma ba free call ba, ba video call ba ne wannan na musamman ne.
الله أكبر. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Sai ka sun ce, oh, suwa ne da mun kasance a duniya muna cikin iyalanmu, muna cikin wahala da tsoro, muna ababen tausayi, gashi ko yanzu Allah ya hayar da mu.
فمن الله علينا ووقينا عذاب السموم.
Famanna Allahu, sai Ubangiji Allah ya tserar da mu, ya mana ya baiwa a gare mu, ya tserar da mu kuma azaba ta ainihin halaka.
إنا كنا من قبل ندعوه أنه هو البر الرحيم.
Mu mun kasance min ƙabalu, tun gabanin zuwan mu wannan cikin ni'ima, tun muna duniya mun kasance mu na da uhu muna kirayinsa kullum, muna zawiya la ilaha illallah, la muna ta zikiri, muna ambatan Allah. Innahu, haƙiƙa shi Ubangiji Allah, huwal barru, shine Ubangiji mai alkhairi ga bayinsa, arrahimu, mai jin kai, gashi ya mana alkhairi, ya mana jin kai da rahama.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Ya Rasulallah, yi wa'azi ga bayan Allah da Alƙur'ani. Fama anta, kai baka kasance ba wato bikahinin da boka, Wala majanunin, kuma kai ba majanuni ba ne, bi ni'mati rabbika, da ni'imar Ubangijinka, kai babban cikakken bawan Allah ne, kuma wato mai hankali, kuma na Allah ba boka ba.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Am yaquluna, shin baka gani ba suna faɗa, wato kaga tamanni kenan, burin mahasada, me zai samu wanda suke wa hasada. Suna faɗa suna cewa sha'irun, kai ku rabu da shi, Muhammadu mawaƙi ne. Na tarabbasu bihi raibal manun, muna nan muna saurare da wato ainihin musiba ta mutuwa za ta same shi. Mawaƙa nawa aka yi? Ina su Antara, ina su Imrul Qaisi, ina su waye, ina su, duk sun shuɗe. Wannan karatun da yake waƙa ne, tun da su wawaye ne, ba su san waƙa ba. Kawai ku ƙyale shi ya ta yi. Ba haka ake ba. Kowa ka taso kana ce kai rabu da shi. Hasada kenan. Kwana nawa ne za su yi su gama? Abin Allah ai baya karewa, sai dai kai ma hasadi ka gare.
إن شاء الله.
Na tarabbasu bihi raibal manun, haka suke gaya wa manzo Allah.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Allah ya ce gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tarabbasu, ku yi dako na halakatawa, fa inni haƙiƙa ni ma'akun tare da ku minal mutarabbisin, ina daga cikin masu dako.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
Am ta'muruhum ahlamuhum, ko mugayen mafarkansu ne suke umarta su su yi haka abin da suke wa manzon Allah? Wai a mafarki suke gani a ce su zo su dinga yin wannan rashin kunyan ne? Ta'muruhum ahlamuhum bihaza, ce ba wani mafarkai. Am hum qaumun daga, a bar su ne mutane ne ɗaguna masu ɗagawa. Ɗuguyanin nasu da shishiginsu da ɓarnarsu shine yake janyowa suke wannan maganganu ga Annabi Muhammad.
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Koko suna faɗa suna cewa annabi ne ya ƙagi Ƙur'ani ya faɗe shi. Bari su dai babu suna masu yin imani da abin da Allah ya aiko shi da shi.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
In sun ce manzo Allah ne ya ƙagi Ƙur'ani ya faɗa, to su ma Larabawa ne irinsa, gaya musu ka ce su zo bi hadisin da zance guda ɗaya mislihi, misalin irin na Alƙur'ani, ko da aya ɗaya ce su zo da shi. In kanu sadiqina, in sun kasance masu gaskiya kan cewa Annabi Muhammad shi ya ƙagi Ƙur'ani.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Am khuliqu, ko ko an halice su ne min gairi shay'in, ba da komai ba, ba haka ba ne Allah ya halice su ba tare da komai ba. Ba am humul khaliq, ko ko su ne masu halitta ne, jin kansu su suka halicci kansu.
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Ko ko su kufar Makata suna jin su suka halicci sammai ne, su suka halicci ƙasai, suke ta wannan taɓara. Bari su la yuqinuna, babu suna sakankancewa da imani da wahadaniyar Allah.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون.
Koko a gurinsu ne taskokin Ubangijinka yake ne ya Rasulullahi sallallahu tambaye su. Am humul musaidiruna, koko su ne masu yin tumbanci ga halarar Allah, sai abin da suka ga dama, suna da wani fin ƙarfi.
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Koko am lahum sullamu, suna da wani tsani ko kuranga, yastami'una, da suke neman ji fihi cikinsa, su ji zancen Allah ko su je sama su hau. Falyati mustami'uhum, wato su zo da abin jin nan nasu bi sultanin, da kuma wato dalili mubinin bayyana ne akan cewa abubuwan da suke faɗa ɗin nan haka ne, kuma ƙarya suke, ba haka ba ne.
أم له البنات ولكم البنون.
Shin a gare su akwai ‘ya'ya? Lahu ga Ubangiji Allah yana da ‘ya'ya suka ce, kuma ‘ya'yan mala'iku ne, kuma mata ne su ne na Allah.
Wala kumul banunu, ku kuma gare ku kuna da 'ya'ya maza, amma Allah kuma yana da 'ya'ya mata. Shin haka ne?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am tas'aluhum ajran.
نعم. أم تسألهم أجرا فهم أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Am tas'aluhum, ko kuma kana mai tambayar su ajaran lada ne na wannan wa'azi da kake musu, fahum su kuma musqaluna masu nauyi ne min magaramin da ba da abun biya, shi sa suke yin haka. Am inda humul gaibu, ko a wajensu akwai ilimin gaibu, sun san abin da yake fake, fahum yaktubuna, su kuma suka zama suna rubuta gaibin Allah, shi sa suke faɗin abin da suka ga dama, sun sani ne.
أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Shin ko suna nufin yin kaidi ne gare ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi? Ba za su iya ba. Fallazina kafaru, kaga hakika waɗannan da suka kafirce wa Allah, humul makiduna, su ne ababen wato ainihin yi wa kaidi, su ne ababen yin kaidi, su ne abin rinjaye a kaidi, su kaidi yake fadawa, su ne abin halakarwa.
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
Yushrikun. Am lahum ilahun ghairullahi, koko suna da wani Ubangiji wani Allah ne? Ba su da shi, sai dai ƙarya. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji Allah, amma yushrikuna, daga barin abin da suke shirka da shi.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Wa in yaro, idan suka ga kisfan kisfewa minas sama'i, daga sama fa, saƙidan yana mai faɗowa, ya ƙuluna, za ka ji suna faɗa, alƙiyama ta matso kenan, sahabun, wannan girgije ne, markum, wanda yake wani kan wani.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Allah ya ce rabu da su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, hatta yulaqu, har dai su gamu da yawmahumul lazi fihi, yinin nan nasu wannan da ainihin fihi suka kasance yas'aquna, suna mutuwa a cikinsa, shine yinin alkiyama da zai zo duk a karkasar da su, a babbanke su.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Saro ranar da kaidinsu ba a iya amfanin musu da komai, kuma su babu ana yin taimako gare su.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Alamu hakika waɗannan da suka yi zalunci su ne kafirai, azaban, hakika akwai azaba gare su duna zalika, bayan wannan, walakin na aksarahum, sai dai cewa mafi yawa yawan su, la ya'lamuna, babu suna sanin haka.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Sallallahu alaihi wasallam.
وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Na taqum. Wasbir, kai haƙuri ya Rasulullahi, kai haƙuri li hukumi rabbika, ga hukuncin ubangijin ka yi hukunta su ta rashin mutunci, duk abin da suka so yi su yi, ka yi haƙuri ya Rasulallah. Amma ka kwana da sani, fa innaka bi a ayyunina, kai kana bisa madubanmu, muna kallon ka, muna kare ka, ma'ana muna tsare ka, kana tare da mu, muna kallon ka, muna kiyaye ka. Eh, wannan ba ana nufa jinka na Allah ido ba, a tsari, kula, kallo, duba, kiyayewa na Allah namu yana tare da kai.
Na'am.
Ai a suratu Daha ma ai Allah ma ya gaya wa Nuhu wannan ko wala tusna bi aini ko wasu na yau to kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ai ya faɗa a cikin suratu Daha ko.
Haka wasu na ilfulka bi a'yunina.
Saboda haka wala tusna ala aini, kiyayewa kenan. To kana kan kiyayewar mu, wasabi, kai kuma ka tsarkake Allah da ibada, Bihamdi rabbika ya Rasulullahi, da godiya ga Ubangiji ka, hina taqumu, yayin da kake tashi, wato ƙarshen dare ka tashi daga kwanciyarka ko kuma ka ci gaba da ibada ga Allah kana mai godiya gare shi.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Haka nan wa minan laili, daga kuma dare, fasabbihu, ka tsarkake Ubangiji Allah cikin dare, ma'ana kai su isha'i, magaruba, wai dabarar nujuma, da yayin bayar da baya na taurari, shine sai kai sallar asubahi. Kai da minan laili fasabbihu shine magaruba da isha'i, wai dabarar sujudi, yayin da nujum, yayin da taurari suka ba da baya, shine wato gari ya waye, alfajir ya keto, shi ma ka tsarkake Allah, shine kai sallar asubahi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Fatiha.
اللهم صل على